Yerina. Saboda fa mu ɗin nan fa an kore mu, an cire mu daga cikin gidajenmu. Wa abna'ina, an raba mu da ƴaƴayenmu da matayenmu. Bi sabaihim, saboda kama su da aka yi, wa qatlihim, da kuma kashe su da aka yi. An kashe ƴaƴayenmu, an kama ƴaƴayenmu an sare, an kama matayenmu an sare su. Mu kuma an kore mu daga cikin gidajenmu, an raba mu da iyalanmu. Wa qad fa'ala bihim zalika qaumu Jalut. Wannan jama'ar Jalut su suka yi musu wannan tabargazan. Aka wargaza su, aka kore su, aka kakkashe ƴaƴayensu da matayensu, aka kore su daga cikin garurukansu. Saboda haka to yanzu in ba mu yi yaki ba, to yaushe za mu yi yaƙin? Ai yaƙin ma ya wajaba a gare mu ma mu yi. Ai la mani alana minhu, ai ba abin da zai hana mu mu yi yaki tare da shi, saboda mu ɗauki fansa. Ma wujudil muqtadihi, tare da samun wanda za mu yi koyi da shi, a ce wannan shine shugaban mu sayayye, ai dole mu yi yaki. Qala ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, falamma kutiba alaihimul qitalu, a yayin da muka wajabta musu yaƙin, tawallau, sai suka juya anhu, daga barin gare shi. Su suka nema da kansu ba, amma da Allah ya zo ya wajabta musu yaki din, tawallau anhu wajabunu, sai suka tsorata, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikinsu. Su wayannan kaɗan ɗin, wa humul lazina abaru nahara, su ne wanda suka sallake korama ma'a Talut, tare da Talut, kama sayati, kamar yadda da sannu labarin wannan din zai zo mana a yanzu gaban nan kaɗan. An fahimci zancen? Wallahu, ku sani cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala alimun bizzalimina, ya san azzalimai ciki da bai, wa mujazihim, zai saka musu da abin da suka aikata na warware alkawari, don da kansu suka nema kuma daga baya kuma suka gudu. Biman huwa ahlun lahu, ay fala kharaja alaihi fi fili wala fi fi'lin wala tarku. Wa sa'ala an-nabi rabbahu, sai annabi ya roki ubangijinsa, shi Shamwil din kenan, irsali malikin, akan ya aiko da wani shugaba wanda a karkashinsa za a tsaya a yi wannan yaƙin. Fa ajabahu, sai Allah ya amsa masa, ila irsali Talut, sai Allah ya amsa masa da aiko da Talut. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا، أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Na'am.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. Wallahu alimun bizzalimin.
Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum taluta malikan. Qalu anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bi mulkin minhu wa lam yuta sa'atan min al-mal. Qala inna Allaha hastafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Wallahu yuti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu sai ya ce musu, waye kenan? Shi Shamwil ya ce musu, to bukatan ku fa amsa. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce musu, inna Allaha qad ba'asa, hakika Allah subhanahu wata'ala ya aiko muku, qad ba'asa lakum taluta malikan, Allah ya aiko muku da Talut, shine shugabanku, shine sarkinku. Qalu, sai suka ce, su wayannan mutanen Banu Isra'ila wanda su da kansu suka nema a kawo musu shugaban. Sai annabinsu Sham'ul ya je ya roki Allah, Allah ya amsa musu, to yanzu Taluta shine shugabanku, ba na shine sarkinku. Kalu suka ce, tun anan ma sai aka fara rigima, ku kuka nema sai aka ba ku sarautan. Sai suka ce, kalu anna kaifa yakunu lahu mulku alaina, ta haka zai kasance ya kai annabi Shamuel, ya za a yi a ce Taluta ya zamanto shine shugabanmu? Kaifa, ta yaya yakunu lahu, ya kasance tare shi almulku alaina, ya zo ya mulke mu? Ai wa nahnu ahaqqu bi mulkin minhu, ai mu muka fi cancanta da a cikinmu a ce aka zabo shugaba ba shi Talut ba. Li'annahu laysa min sibdil mamlakati, shi ba shugaba ba, baya daga cikin jukokin sarakuna, ma'ana bai gaji sarauta ba. An fahimci zancen ko? Walan nubuwata, kuma bai gaji annabta ba, bai fito daga cikin gidajen annabta ba, baya daga cikin jikokin 'yan sarauta, baya daga cikin jikokin annabawa. Kai ƙarshe ma dai, wa kana dabagan, shi ya kasance ma wato mai je mai fata. Su mai sunansu ne? Baduku kan ba shi mai ɗinki ba. Baduku ai su masu ɗinkin fata ne ai. Akwai masu je mai fata. Hakan sunan ke kawai? Majema. In aka ce majema kuma inda ake abin ne majeman. Ka gane ko? Su kuma masu dai a ce musu masu je mai fata. Ko? Su dai na ji ba su da wani suna takamamme sai dai ishara din. Yanzu an aka ce baduku to kaga ai shi mai ɗinka takalmi fata waye shine baduku a da, yanzu a matsayin shushaina. Ka gane ko? To shi wannan sai a yi ta tara masa fatoci ya yi ta jemewa, shi ne sana'ansa. To ya wannan zai zama shugabanmu? A fahimci zancen ko? Aura'iyan, ko kuma ma mai kiyo ne. An bayyana kullu onna? Saboda haka to ya za a yi a ce bafulatani mai kiyo ya zo ya zama shugaba a gare mu? An fahimci zancen ko? To sannan kuma walam yuta sa'atan min al-mali, sannan ba a yalwanta masa da dukiya ba, ba mai kuɗi ba ne, talaka ne. Da ma an yalwanta shi da dukiya, yasta'inu biha ala iqamati mulki, da zai amfanar da shi in yana da dukiyan, duk da shi mai je mai fata ne, duk da shi mai kiwo ne, to inda yana da kuɗi to zai iya ya amfane shi wajen tabbatar da mulkin. Kasan shi mulki ba kuɗi ba zai yiwu ba.
Sarauta ba kuɗi.
Sarauta ba kuɗi. Ta wani mawaki aka sanna sarautar da babu alkali. An bayan zancen ko? To
قال إن الله اصطفى.
Qala an-nabiyyu lahum, qala an-nabiyyu lahum, sai annabin ya gaya musu. Waye kenan? Shi annabi Shamwil. Sai ya ce musu inna Allah hastafahu. To shi din dai Allah ya zaba mu, shi din dai Allah ya zaba. Ikhtarahu lil mulki, shi aka zaba saboda mulki, alaikum akanku. Wa zadahu bastatan, sai dai Allah ya kara masa si'ata fil ilmi, shi kuma Allah ya masa yalwan ilmi. Su kuma suna neman yalwan arziki, shi kai shi kuma Allah da ya tashi sai ai Allah ya masa yalwan ilimi. An fahimci zancen? Wal jismi, da kuma na jiki. Wa kana a'lamu bani Isra'ila, shine mafi sani a cikin banu Isra'ila a wannan zamani. Ya fi kowa sanin ilimi, ba mai ilimi irinsa. Yawma izin, a wannan lokacin. Wa ajmaluhum, kuma shine mafi kyansu, kyakkyawan mutum ne, sai dai kawai wala ce ne, shine illarsa, ba kuɗi. An bai zancen ko? Wa atammuhum khalqan, shine mafi cikarsu a halitta. Wallahu yuti mulkahu man yasha. To gaya musu, shi Allah subhanahu wata'ala shi yake ba da mulkinsa man yasha'u, ga wanda ya ga dama. Ko ba kawai zancen ba? Kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u, ko?
نعم.
Wato izzu man tasha'u, wato zillu man tasha'u, wato izzu ko man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir.
من تشاء بيدك
An bayyana zancen ko? To ba haka Allah yake ba. Yanzu ba jiya jiya ba Buhari yake mulki ba, an ki an raya shi din ne dai yayi, yanzu ya zo yayi shekara 8 ya tafi. Ko ba haka ba? Yanzu kuma Baba Tinubu ne. Ko ba haka ba? Shi Allah ya baiwa. Saboda haka dole a hakura da sadan rayuwa da sadan kaya da rashin nefa cikin azumi, duk sai mu hakura. Sarki goma zamani goma. Ko ba ga wai zancen ba? Yawa, kowa da abin da Allah ya karɓe shi, wai kowa da kiwon da ya karɓe shi. Ko? To Allah ya samu dace. Wallahu yutil mulkahu man yasha ita'ahu la i'tirada alayhi. Shi zai baiwa wanda ya ga dama, ya karɓa daga wanda ya ga dama, ya baiwa wanda ya ga dama. La itirada alaihi, ba wani ma'alukin da ya sai masa itiradi ya gyara masa ya ce abu kazan nan Allah ba daidai ba ne a gyara, wane kai? Ba wannan mutumin, ba halicci wannan din ba. Saboda haka ya fa'alu ma ya sha, yana aikata abin da ya ga dama. Wani jiya jiyan nan faskare yake yi, yau kuma Allah ya mai da shi gwamna, kuma dole ka bi shi. Wani jiya jiyan nan yana kauyensu, an bayyana ko? Ba kowa ba ne, ba dan kowa ba ne, yau Allah ya mai da shi shine shugaban kasa, shine gwamna, ba dole ka yadda ba. An bayyana zancen? To wallahu wasi'un fi fadlihi, mai yalwa ne a cikin falalarsa, alimun kuma masani ne biman huwa ahalun lahu, ga wanda shi ya fi dacewa ga mulkin. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة.
Na'am.
أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون. آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Na'am.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Allahu akbar. Wa qala lahum nabiyuhum. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an yatiyakum at-tabut. Ana kama ne? Tabuta ko tabut?
Tabut. Na'am.
Fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna. Tahmiluhu al-mala'ika inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minina. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce musu, lamma talabu minhu ayata ala mulkihi, to mun yadda, amma me zai sa mu yadda cewa shi Talutan nan shine shugaba, mu samu wani aya, wata alama da zai tabbatar mana daga Allah. Ka san mutanen da, ka gane ko? Su sai sun samu aya kafin su yadda. Ka bai zan ko? Shi yasa sai ya ce annabi, to in kai annabi ne ka saukar mana da ranar ta sauko, wai sannan zai yadda. Ka bai zan ko? To wai su a tunaninsu ba za su yadda ba sai da wani dalili da Allah zai saukar a ce eh wannan shine za su yadda. To saboda haka suka ce to yanzu mun sallama, amma na abin da zai samu sallama shine menene aya wanda zai tabbatar alama cewa eh shi Talut na shine shugabanmu. To shine yanzu zai ke gaya musu, inna ayata mulkihi, ku sani cewa alama ta mulkinsa an yatiya kuma tabutu, wani sanduki, akwati katoto zai sauko muku a sanduk, a daka. An bayyana da ko? Kana fihi suwarul anbiya'i, a cikin wannan sandukun akwai fotuna na annabawa. Kaji ba fotuna ne a ciki. Anzalahu Allahu ala Adam, wanda Allah ya taba saukarwa annabi Adam. Wastamarra ilaihim, kuma ya gudana a haka nan, wannan ya gada, wannan ya gada, wannan ya gada. Fagalabathumul amalika alaihi, sai wasu kabila ana ce masa amalikawa, sai suka zo suka rinjayi wayan nan din, suka ƙwace wannan sanduki din a hannunsu. Wa akhazuhu, sai suka karɓe ta. Shi kuma wannan sanduki din, to yau wata karatu kuma fa za a yi ta sabuwa. Shi yasa karatu ita take bayyana kanta. An bayyana ba ka zo kawai ka fito ka ce a kaza haramun ne, a ba a yi kaza, a malam akramaka Allah, ka saya ka fahimci ilimi mana. Yanzu kamar abin da abun kunyan da yanzu ya faru kwanan nan, ilimi tabbatacce na hadisi, aka fito aka yi maka gyara, sai ya sake fitowa ya yi tabargazan da shuru ya yi da ya fi masa alheri, da ya mutunta shi kuma ya rufa masa asiri. Ka gane? Sai me ya kamata ka yi? Sai ka yi shuru. In ba za ka fito ka yi godiya ba, sai ka yi shuru. Wai zai sake fitowa ya yi magana, sai ya sake faɗuwa ƙasa. An fahimci zance ko? To saboda haka akwai abubuwan da ake yi na tabargaza. To yanzu dai gashi yau mun zo kanta. Wa kanu yastaftihuna bihi ala aduwwihim. Kuji fa, suna neman nasara, ma'ana suna tawassali da wannan akwatin. Me a cikinsa? Ba Qur'ani ba ne ba a cikinsa, ba a Taura ba ne, ba a Injila ba ne, hotuna ne na annabawa a cikinsa. Amma in za su fita yaki, za su ɗauko wannan akwatin su ce ya Allah, don alfarman wannan akwati da abin da yake cikinsa ka ba mu nasara. Sai Allah ya ba su nasara. Wa kanu yastaftihuna. Ina ji ai irinsa a bara mun karanta ko? Wa kanu yastaftihuna alal ladzina kafaru falamma ja'ahu ma arahu kafaru bihi.
Amma zan ce ko su kuma wayancan suna tawassali da Annabi Muhammadu ne. Yanzu ba annabi ba, da sanduki ake tawassali. Amma aka ce tawassali da Annabi Muhammadu haramun ne. La ilaha illallah. To kuma ga yanzu ba ma mutum ba ne, sunduki ne ci a cikinsa kawai hotuna ne. A gaba abu da za a gaba da kuma mimma taraka alu Musa wa alu Haruna. Abinda ma Annabi Musa shi ma ya bari takalmi ne da sandansa da rawanin Annabi Haruna. Abin da ko da buhun abincinsu da shi ake tawassali. Kuma Allah ya ba su nasara. To da Allah babul aula ba Annabi Muhammadu ba. Sha sa in ka ce wayannan mutane makiya annabi ba kai karya ba. Ka gane ko? Yanzu a wancan da muka yi ɗin nan su da annabi, wannan ba hadisi ba ne balle ka ce da'ifi. Nassin Qur'ani ne yanzu yana gaya mana wa kanu yastaftihuna, suna neman nasara da taimako akan wannan sanduki. An fahimta ce ko? Shi kuma na baya su Gadfana ne, idan suka fito yaki za su ce ya Allah, mun yi tawassali da annabin da ka yi alkawari za ka aiko mana shi na ƙarshen zamani. Allah ka ba mu nasara akan kafiran nan. Tun bai zo ba sai Allah ya ba su nasara. Ka fahimci zancen nan? Yau kuma ya zo yana raye ɗin, shi da bakinsa ya koyar da bakinsa hadisin makako. Bayan ya tafi ya bar duniyan, sahabbansa sun yi abubuwan da ko Nana Aisha ta sa an zo an yi fari, ita ma ba ta wasali ta ce ba fa, ya ce ku je kawai ku buɗe saman kwanon inda kabarin manzan Allah yake. Aka zo aka buɗe rufin, aka cire kwano, aka cire katako, aka cire silin, aka bar sama tsakaninsa da sama ba wani rufi. Saman tana arba da kabarin manzan Allah, sai ga hadari. To yanzu idan muka ɗauko wannan akida na izala da salafawa, to kaga Nana Aisha ma mushrika ce. Eh to da to ba hakan ba ne? Tunda suka ce duk wanda ya sa tawassuli da wani Allah, wai su ne masu kare tauhidi. Kamar ji zancen ko? To bayan wannan a zamanin Sayyidina Umaru, wani ya tashi ya tafi kabarin manzon Allah, ya ce ya Muhammad istasqini ummatika fa innahum qad halaku. Ka shayar da al'ummanka, al'ummanka fa sun kusa su halaka saboda fari. Kuma ya yi mafarki ya ga manzon Allah, ya ce ka je ka yi wa Sayyidina Umaru sallama, kuma ya kula da al'amuran mulkin al'ummansa, kuma fa innahum yusqauna, kuma za a shayar da su ruwan da ake nema din. Kuma ya tashi ya zo ya gaya wa Sayyidina Umaru, ya ce ya Umaru, ga abin da na aikata, na je kabari manzon Allah, na yi tawassali da shi, kuma na yi mafarki da shi cewa in isar maka da sallama, kuma za a shayar da mu ruwan. Sayyidina Umaru bai cewa wannan mutumin mushiriki ko kafiri ba, Allah ake roƙon ruwa ba, bai faɗa ba. To yanzu dungurungum shine gashi nan abin da aka ce wannan sundukin ba wani abu suke yi da shi ba. Wa kanu sun kasance yastaftihuna bihi ala aduwwihim, suna neman taimako a bisa kan makiyansu. Wa yukaddimunahu fil qitali, suna gabatar da shi a wajen yaki. Wa yaskununa ilaihi, kuma in suka yi haka suna samun nutsuwa, ma'ana suna samun galaba. Qala ta'ala fihi sakinatun, cikin wannan ɗin akwai nutsuwa, ma'ana tumaninatu liqulubihim, akwai nutsuwa, suna samun nutsuwa a cikin zuciyarsu in suka ga wannan a sanduk ɗin min rabbihim, daga wajen ubangijinsu.
Kuma abin da yake cikin wannan sunduk ɗin bayan suwarul anbiya'i wa baqiyatu mimma taraka alu Musa. Akwai raguwar abin da annabi in alu ɗin nan a nan an kawo shi ne ziyada. A abin da Annabi Musa ya bari, ba iyalai ko al'umma Annabi Musa ba. An alu nan an kawo shi ne saboda cikar magana, amma Annabi Musa ne ya bari. Wa alu Haruna shi ma an kawo shi ne saboda cikar magana, maganan ta yi daɗi ta yi ma'ana, amma ba nasu ba ne, abin da Annabi Musa da Haruna suka bari. Ai taraka huma kaji ko abin da su biyun suka bari. Me suka bari? Wahiya na ala Musa, akwai takalman Annabi Musa, wa asahu da kuma sandansa, wa imamatu Haruna, an fahimta ko, da kuma rawanin annabi Harun, wa kafizi min almanni allazi kana yanzilu alaihi, da kuma buhun almannu wasalwa wanda muka karanta bare ko bariya. Ka fahimta ko? Wannan ruwan da yake saukowa in suka ci kazan sai kuma su ɗauki wannan ruwan, shi kamar ruwa yake manno ɗin, kamar zuma, yana da daɗi, amma kuma idan ya bushe zai zama kamar karo, kuma daga baya ma mutum zai iya ya ci shi. An fahimta zancen ko? To wannan busasshen mannun buhu guda saboda tarihi sun ajiye shi. Ai da wannan shine wanda Allah yake sauko mana a sama. Kaga kayan tarihi ne ko? To yanzu a nan kadai malam wahabiyawa sun cuci al'umma. Yanzu wannan fa ka duba, kayan tarihi ne ba. Yanzu Allah ya kiyaye ya ce a bar su. An bayan zancen ko? Hatta yana hannun mala'iku. Me? Takalmin Annabi Musa, sandansa, rawanin Annabi Haruna, kai hadda mannu abinci wanda Allah yake saboda a nuna wa al'umman da za su zo a baya ya zama aya a gare su, ya zama tarihi, ya zama asar. Amma tun da wayan nan wahabiyawa suka karɓi mulkin Makka sun baje duk wani abu da ka sani na asar na Annabi Muhammadu sun shafe shi, wai dan kar a ji a yi tabarruki da shi. To gashi yanzu sunduki ne ba ana tawassali da shi don a samu galaba a wajen yaki. To yaya idan ka ɗauko takalmin manzon Allah ka yi tawassali da shi? Yaya idan ka je ka shafi ka rungumi kabari manzon Allah ka shafa don ka yi tawassali da shi? Kabururuka na manya-manyan bayin Allah, na sabon manzon Allah, na iya sun shafe su. Komai yau idan ka tafi Makka da Madina, wallahi tallahi na asar a ce wannan na manzon Allah ne, duk sun shafe shi. Kai ƙarshe ba Albani cewa yayi yana roƙon Alu Su'ud, Allah yana hada su da Allah a rusa kabarin manzon Allah. Billahi la ilaha illa huwa. Wai a rusa kabarin manzon Allah, wai gurin ya koma na shirka. Shine kadai ta gagare su. Ai da suna rusa wasu sun rusa kansa, dan ba zai rusu ba gurin, wallahi ba zai rusu ba. To wannan fa shine fa abin da wahabiyanci suka zo suka yi. Ba wani abu da suka kawo addini in banda rusa addini. Yanzu kuma gashi Allah yana tabbatar mana da cewa gashi nan sunduki ne ana neman ana tawassuli da shi, kuma ana ajiye shi saboda mai amfani, wanda har wayan nan bayan Allah in sun gani suna samun nusuwa da shi. Wa rubadu min al-alwahi, da kuma fasassun alluna na Annabi Musa. Wani lokacin da ya ɗauko, ai akwai allon da ta faɗi ta wargaje, ai ta faffashe. To shi ma din yana cikin sundukin. Tahmiluhul mala'ikatu, mala'iku za su ɗauko shi, halun min fa'iliyatikum, za su zo muku da shi. Inna fi zalika, cikin ɗauko cikin wayan nan abin da muka gaya muku, la'ayatan lakum, akwai ayoyi a tare da ku, ala mulkihi, A bisa mulkin shi Talut da aka aiko. In kuntum mu'minina, in kun kasance muminai. Hamalatul mala'ikatu bayna sama'i wal ardi. Wannan sundukin kaji ba wani abu a ciki ba. Ba Qur'ani ba ne, ba Taura ba, da a'a, ba shi ba ne. Hotuna da sanda, hadda takalmi da hadda mamannu da fasassun allo su ne a ciki. Amma mala'iku ne masu za su ɗauka su kawo wannan sundukin tsakani tun daga sama, haka za su ɗauko su dawo da shi har ƙasa. Bai na sama'i wal ardi wa hum yanzuruna. Su kuma mutane suna kallo, gashi mala'iku suna ɗauke da wannan sundukin nan, ɗuwu ana sauko da shi, suna kallo. Wa hum yanzuruna ilaihi hatta wada'athu inda Talut, har aka zo aka ajiye shi a gaban Talut. Ana ajiye shi, fa aqarru bi mulkihi, sai suka tabbatar da lalle shi wannan shine shugaban. Sun yadda yanzu, lalle wannan ya jagorance su, tunda an samu aya yanzu sun yadda, kuma sun yadda da wannan tabu ɗin dama. An bayan zancen ko? Wata sara'u, sai suka yi gaggawan ilal jihadi, zuwa ga jihadi. Fakhtara min shababihim 70,000. Sai shi wannan Talut ɗin shi kenan yanzu ba harkar mulki ba ya tabbata ba, sun yadda lalle wannan shugaba ne, kuma umarni ne daga Allah, kuma sun gamsu, an nuna musu aya, sun tabbatar da haka. To yanzu me ya rage? Sai kenan sun yadda kuma za su yi jihadi. Fakhtara min shababihim 70,000, sai ya duba, ya zaɓa, ya darje daga cikin samari cikinsu majiya ƙarfi mutum guda 70, mutum 70,000, 70,000, mutum 70,000 ya zaɓa za su fita yaƙi yanzu. Falamma fasala, mun karanta kuwa?
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا، قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Allahu akbar. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اقترف غرفة أو تكراء غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. فلما وصل طالوت، أي فلما وصل خرج، a yayin da shi wannan shugaba Talut ya fita da rundunansa mutum 70,000. An fahimci karatun? Ma'ana shi Talut kenan bi junudi, da rundunansa mutum 70,000. Daga ina ya fita?
Min Baitul Maqdis. Daga Baitul Maqdis suka fita. An bayyana zancen ko? Wa kana harran shadidan. A lokacin kuma ana rana mai tsanani kamar yanzu da muke ciki. Malam, muna azumi a Jimeta fa. Allah ya tallahi, sai dai Allah ya saka mana da alheri. Malam, ai azumin nan ya kai azumin wani ai guri wani gurin to 10 ma. To yanzu wani mutumin da yake Mambila ba kawai dai yana samun bulus ba ne. Malam, a ranar nan in ya je kaya buge ka. Malam, balle ma an baka aka ce ka hada rodi a saman beni. Malam Musa, ai sai yadda yayi. In 12 yayi dole sai ka sauko fa. Amma yanzu zan ko? Wa talabu minhu ma'a, suka ce kai Talut, ya shugaba, abun fa yayi sanani fa, rana ya kai rana kuma gashi ba ruwa. Saboda haka muna buƙatar ruwa saboda ranan nan. Qala, sai ya ce musu inna Allaha mubtalikum mukhtabirukum bi naharin. To Allah fa ya jarrabe ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe ku, mukhtabirukum, ya jarrabe ku bi naharin, da korama. Liyazkhara al-mutiqu minkum wal asi. Saboda yanzu dama lokacin da Allah ya yi jarraba, ko a makaranta ne aka yi test ko exam, ai ana so a ga mai kokori ne da ai marar kokori. To duk lokacin da Allah ya yi jarrabawa, to ana so a gane mai imani da marar imani. Ana so a gane wanda ya yarda da Allah da wanda bai gane ba. Afa hasiban nasu an yi turaku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna, ay wala qad fatanna allazina min qablikum. Saboda mu gane waye ya yarda da Allah, waye bai yarda da Allah ba. An bayyana zancen ko?
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Na'am.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allah. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Amma zan ko? Wannan rayuwar da ke numfashi yana tafiya yana dawo, to Allah ya jarrabe mu ne wa zai kyautata aikinsa. Ka san zaka mutu, ka san zaka je ka tarar da Allah, akwai wuta akwai aljanna. Rayuwar ka din gaba ɗaya ta jarrabawa ne. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Sai Allah ya ce me? Wa bashshiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To saboda dukkan dan adam rayuwarka jarrabawa ce. To yanzu su kuma irin jarrabawa da Allah ya ba su shine sai Allah ya daura musu tsananin kishi. An bayyana zancen ko? Kuma duk lokacin da aka yi jarrabawa dubbanni ne suke faɗuwa ba. An bayyana ko? Kamar yadda in aka yi jarrabawa a makaranta sai gani dubbanni sun faɗi, kaɗan ne wanda suka zo da first class. An bayyana zancen ko? To saboda haka liyazhara, saboda a gane almuti'u wanda zai bi Allah minkum a cikinku, wal asi da wanda zai saba wa umarnin Allah. Wa huwa baina Urdun wa Falastin. Shi wannan nahar ɗin, kogin da Allah ya jarrabe su ɗin, yana tsakanin Urdu, an bayyana ko, da Falastin. Wayannan ɗin duk kasan Sham ne dama a wannan lokacin. An bayyana ko? Shi Urdu nan yanzu yana kasan Jordan. Faman shariba minhu, duk wanda ya sha daga wannan ruwan, ay min ma'ihi, daga cikin wannan ruwan koraman, falaisa minni, baya tare da ni. Kaga kana jin kishi, ka zo aka ce to ba za ka sha ba. Sai da Allah ya kawo musu rana mai zafi suka galabaita. Kaga a lokacin nan ba abin da mutum yake so kamar ruwan. Kuma in son samu ne ruwan ma mai ɗan sanyi, yawa, wanda zai sanyaya maka jiki.
Yanzu kaga dai ba yadda za a yi malam mu kai ruwa azumin nan ba mu sha ruwan zafi sanyi ba. Ba zai yiwu ba, sai dai doktoci su yi haƙuri. Eh, hawa aka rama kallahu zafi ranar nan. Ai sai dai mura yayi ta fama.
Hanji.
Hanji ma yayi fama. Dole a ɗaura mata ruwan sanyi saboda ita ce zai shanyanya mana jiki. An fahimta ko? Ai min atba'i baya daga cikin wanda zai bi ni, baya daga cikin mabiyana duk wanda ya je ya sha wannan ruwan. Wa man lam yat'amhu ay yazuquhu, wanda bai ɗanɗana ruwan ba, to fa innahu minni, yana tare da ni. Illa man iqtarafa ghurfatun. An fahimta ko? Biyadihi, sai dai wanda yayi kamboto a hannunsa. A wata kira'an garfatan, wanda ya ɗebo ɗiba guda ɗaya, ko kuma wanda ya ɗebo, shine ma'anan bambancin. Wannan ba lissafi a ciki, wannan akwai lissafi ciki. Wanda ya diba guda ɗaya kawai, in ka sa hannunka duk abin da ka kambato to shine iya za ka sha, ba za ka kara ba. Ka bayan zancen ko? Wato yanzu muna cikin misali fa, ka kai wannan ruwan nan kawai sai a ce to yanzu abin da ake buƙata, in ka ɗauko wannan faron mai sanyi, ko gane ba, in ka yi kurba ɗaya to shi kenan za ka ajiye. Kaga wannan sai imani. Ka gane ko? Wannan ɗin ma guda biyar za ka sha bai ishe ka ba. Ka gane ko? Jiya wata tana ce mun, ya ce sai da ta sha ruwa leda guda uku mai sanyi. Ka fahimci zancen? To saboda haka, to kaga in aka jarrabe ku da haka, wanda za su sallake din kaɗan ne. Yanzu Allah ya ce to cikin zafin nan da muka kawo azumin nan, ya ce to duk mutumin da ya fi kurba ɗaya
sai a ci gaba.
Shikenan halacin mi. To wala talai wani sai ya sha guda 10. Ka san shi kuma ɗan adam dama shi baya so kai masa iyaka. To bil fatihi, an karanta shi da fati da abin nan garfatan biyadihi faktafa biha, ya ishe su haka ɗin, walam yazid alaiha, ba za su kara ba daga ɗiba guda ɗaya ɗin, ba za su kara ba, su isa da wannan ɗin. Fa innahu minni, to wanda suka yi haka ɗin suna tare da ni. Fa sharibu minhu lama wahu bi kasratin, suna zuwa da suka sa kai malam ana magana, sai da suka sha suka sha suka sha, suka yi tatil, suka ki bin umarnin Allah. Ka gane ko? Fasharibu minhu illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikinsu. Faktasaru, suka takaita ala garfatin, a bisa kamboto guda ɗaya, ɗiba guda ɗaya, kaɗan daga cikinsu. Mutum nawa muka ce? 70,000. To bari ku ga adadin wanda suka sha da adadin wanda suka saya a gurfatan wahidatan. Kaga yana ko? Ruwiya, an ruwaito annaha kafathum li sharbihim wa dawabihim. Ka duba wata ikon Allah. Kasa an ce maka imtihan ne abin aiko, jarrabawa ne. To wannan ɗibawa guda ɗaya ɗin cikin ikon Allah, wanda ya haƙura da shi ɗin ya ishe shi har shi da dabbobinsa. Kamar yanzu jango, ai abin ba wai ana so Allah ya azabtar da ku ba ne, a'a, umarni ne ake so ai. Kana bi wai koshin daga waye ne? Ba daga Allah ba ne koshin? Akwai wanda ba na gani fa a shekarar da na zauna a Lagos, wallahi tallahi sai ya ci tuwo daro ɗaya bai koshi ba. Wallahi na ga mutumin da ido na, wallahi tallahi.
Daro.
Wallahi daro zai ci, wallahi bai koshi ba. Ka gane ko? Akwai ran da yunwa ya masa masa cikin dare. Ina abin da ake koko da shi ɗin nan? A'a, kamurin ai an yi shi aiko da safe ne za a zo a yi kunun da shi, shi ainihin ba gobe ne za a zo a tace shi ba, sai a yi kunun da shi.
Kullin kenan.
Eh, kullin yana cikin tulu gaba ɗaya ya shanye. Wala tallahi.
Na gan shi da idona. Saboda haka koshin ba wai ci ɗin ba ne, daga Allah ne. An fahimta ko? Yanzu manzalam ya ce ya ishi mutum loma guda uku. In ka yadda loma uku nan ya ishe ka, ya ishe ka har abada. An fahimta ko? To abun wai ba daga ji ɗin ba ga kunne ba ne. Sai ga mutum yana da kunne kamar na fil, mai sunan abin nan? Ba giwa.
Giwa.
Kamar kunnen giwa, amma bai ji. Wani za ga ido raɗau, amma an ɗauke ganin. Kwayan idon ya fi naka. Ka gane wa duk wannan kudura ce ta Ubangiji. An bayan zance ko? To saboda haka annaha kafathum, wallahi zai ishe su lisharabihim, zuwa ga shansu, wa dawabihim, hadda dabbobinsu. Wa kanu salasa mi'atin wa bid'ati ashara rajulan, wanda iya suka takaita da shan gurfatan ɗin mutum 300 da ‘yan kai akan 10, mana 311 ko 12 ko 13 shine biɗa ɗin. Sama da 10. In aka ce biɗa sinin, to abin da ya wuce guda shida bai kai 10 ba. An fahimci zancen ko? To yanzu nan 310, kamar dai adadin mutanen Badar. An fahimci zancen ko? Falamma jawazahu, a yayin da suka wuce, huwa da shi shugaban, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani a tare da su, wa humul lazina iktasaru ala gurfatan, su ne wanda suka takaita daga kamboto guda ɗaya. Kalu, suka ce, ai allazina sharibu, waɗanda suka yi tatul, suka yi makel, suka cika cikin su ɗin, suka ce la taqata quwwata lana, ba mu da ƙarfi. Ka gane ko? Mu yanzu su wanda suka sha suka koshi ɗin. Yanzu misali in ka cire mutum 300, a ce 13 a cikin 70,000, ai adadin babu, ai ko 1,000 ba samu ba, kai 500 ma ba samu ba a ciki. Ka gane ko? To su wayannan din kusan 60,000 da 90 da ‘yan kai ko? Eh? 60,000 da 90 da ‘yan kan nan gaba ɗaya da suka sha ɗin, suka ce kai, mu fa ba mu da wani kuzari na ƙarfi da za mu iya mu yaki Jalut wa junudihi, da rundunansa. La taqata lana, ba za mu iya ba, ba mu da ƙarfin. Ba mu da ƙarfin da za mu yaki al-yawma, a yau, bi Jaluta wa junudihi, Jaluta da rundunansa, ai bi qitalihim, da yakarsu. Wa jabalu, sai suka tsorata, walam yujawazuhu, kuma su ba su sallake ruwan ba, su ba su sallake ba. An bayyana ko? Iya nan ruwan shine bodan su. Wanda bai sha ba ya sallake, wanda ya sha yana nan bai sallake ba. Kana lazina yazunnuna, waɗanda suna zaton cewa, yuqinuna, sun yi tabbatar, annahum mulaqullaha, haqiqa tabbas lalle za su gamu da Allah, bil ba'si, ranan tashi. Wa hum allazina jawazuhu, waɗanda suka wuce wannan nahar ɗin, kogin, suka ce kam habariya bi ma'ana kasir, kam so nawa, ai an yi shi so dewa, shine ma'anansa. Min fi'atin jama'atin, daga wasu jama'a, kalilatin, ɗan kankani, galabat fi'atan kasiratan, suka rinjayi jama'a masu yawa. An fito yaki so nawa aka yi, saboda ƙarfin na Allah ne. So nawa, ma'ana ai an yi shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, shine ma'ana kam ɗin. So yawa a ya faru, jama'a ɗan kaɗan ba su da makarfin, ba su da ma'abin yaƙin, amma su zo su yi galaba. Ka gane ko? Akan jama'a jewa. So jewa ya faru, za gani mutum siriri ɗan talelele su gamu da wani kato, ya baiwa wannan katon kashi. So nawa aka yi?
Badar da aka tafi mutum sama da 1000 ne. Shi kuma manzo Allah a watan Ramadan ne. Sahabban ma mai doki ma ba su da yawa, mai rakumi ma an ce ko mutum ɗaya ne. An bayyana ko? Wasu ma bulala a hannunsu, su 300 da 'yan kai ne, amma suka yi fata-fata da kafurai 1000 wanda babu irin makami da ba su da shi a wannan zamanin. An fahimci zancen? To saboda haka kam so dewa so nawa ya faru min fi'atin kalilatin, daga jama'a kankani, galabat su rinjayi fi'atan kasiratan, jama'a masu yawa, bi iznillahi, da izinin Allah, bi iradatihi, da yaddansa da kudurarsa. Wallahu ma'as sabirina. Ku sani cewa fa Allah subhanahu wata'ala yana tare da masu haƙuri. Shi yasa shi Allah subhanahu wata'ala ko da yaushe abin da ake buƙata ka zama mai haƙuri. Kuma ba yawa ba ne rinjaye. An fahimta ko? Kuma ba ƙarfi ba ne. Ka fahimta zancen ko? A'a, ku yi imani da Allah nan shine zai kare ku, to zai kare ku. Ku yi imani da Allah, Allah nan shi zai baka, to zai baka. An fahimta ko? Inda duk mutanen duniya sun taru akan za su amfanar da kai, ba za su amfanar da kai fa face a bisa abin da Ubangiji Allah ya riga ya rubuta maka. In duk duniya sun taru akan za su cutar da kai, ba za su cutar da kai ba face bisa abin da Allah ya riga ya rubuta maka. To saboda haka kar yi wani yawa ya rudar da kai. Ka yadda da kai abin da kake kan nan gaskiya kake. Ka yadda abin da kake faɗa ɗin nan gaskiya kake. In duk duniya za su taru su karyata ka, aikin banza ne. Karya kuma duk yadda ta tafi sai ta dawo. To saboda haka yanzu dai ka gani su wannan mutum 300 ɗin da ‘yan kai ɗin su ne za mu samu labarin su insha Allah gobe. Su ne za su je su yi yaƙin kuma su kashe Jalut ɗin da rundunan gaba ɗaya. An fahimta ko? To saboda kaga su a nan tun yanzu sun samu yakini. Kan min fiyatin kalila galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Ka gane ko? Kan min fi'atin, so nawa ya faru, ya maimaitu, ya maimaitu, an maimaita shi so nawa. Min fi'atin kalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Amma duk abun fa sai ce wallahu ma'as sabirina. Allah yana tare da masu haƙuri. Kila min kalamihim wa kila min kalamillahi bisharatan busharatan lahum. Saboda haka amma ba za ka ci galaba ba har abadan in baka da haƙuri, har abadan. Kuma ka duba fa inda ka san haƙuri yana da kima. Sai Allah ce inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. To ya za ka yi ka samu suhuba da Allah a cikin kankanin abu, a cikin sauƙi? Kai ka san cewa haƙuri babban abu ne. Ka bayan zancen ko? Yanzu da Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Me Allah ya ce? Wa bashshiri sabirina. Kai bishara ga masu haƙuri. Su waye masu haƙuri? Su ne allazina iza asabatkum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba wai haƙuri lokacin da aka cuce ka ko bayan karfinka ya kare ka ce ka hakura, ba shi wannan ba shi haƙuri ba ne. Wannan kaga ba ka da yadda za ka yi ne ka bari. Kawai da hakurin da ake buƙata, yaro ne yanzu mai shekara 5 ko 6 ya mare ka, kasa dai za ka iya kai fici-fici da shi. Ka gani ne ko? Sai ka hakura ka bar shi. Ka bayan zancen ko? A lokacin da a zalunce ka, a cuce ka, sannan kana da ka bar shi da Allah. Sannan kuma haƙuri yana da wani abu guda ɗaya, magana ta kawo mu. Komai gaskiyanka, in aka ce maka ka yi haƙuri, in ka ki ka hakura, to billahi la ilaha illa ba za ka yi galaba ba. Saboda haƙuri din kayan Allah ne. Yanzu misali kwanan nan abin da ya faru a Senate President, a Senate wata mata za ta yi magana, Senate President ya hana ta, aka yi rigima, ta je ta yi maganganunta masu yawa, Allahu alamu gaskiyanta da rashin gaskiyanta.
Amma inda shi Senate President ya burge ni, ya fito a duniya akan cambansa a matsayinsa na kujerar shugaban sanatocin na Nigeria, ya fito ya bata haƙuri. Ta ce wannan abu ne kamar na 'yan uwa ne na cikin gida, saboda haka ya ba da haƙuri. Ka gane ko? Washe gari kawai wannan matan sai ta sake fitowa da wata magana daban. Ta zo tana cewa ta zo da takardanta, tana da dalilai cewa ita bata yadda ba. Sai ni da Mutawakil sai ce yau wannan matan nan fa ta gabatar da kudirinta cewa ita bata yafe ba, kuma tana da dalilai akan abin da take tuhuma. Sai na ce ba za ta ci galaba ba. Ni da Mutawakil na ce ba za ta ci galaba ba. Malam ya sa? Ya ce ai wannan shugaba ne, kuma ta bai yi ji kunya ba, ya fito a duniya ya ba da haƙuri a matsayinsa shi ne Senate President, ba ta haƙura ba. Ce to ba za ta ci galaba ba. Wallahi muna maganan nan, washe gari da aka zo aka zauna aka ce to an dakatar da ita na wata 6, ba salary, ba kaza, ba security. Amma da lokacin da aka bata hakurin nan da ta haƙura, ta zo ta ce shugaba, wannan kuskure ne ya faru, saka da Allah ya yafe mana. To da yanzu ita ma kuma ta sake samun kamala a ciki. Shi yasa Allah yake cewa wallahu ma as-sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina.